Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 51. Ghana, Zubaina. Yau gidan mun tashi da hidimar abincin masu kawo amaryar Alhaji Liti daga Sokoton Shehu. Kaji 7 ya kawo da shinkafa korin kwano 2, ruwan roba katan 4 da lemon gora katan 2. Tun asuba da muka yi sallah muka duƙufa aikin. Hannuna har zuwa wannan lokacin bai warke ba, bayan sauke ɗaura ni da aka yi a asibiti, sai da aka sake yi min ɗaurin gargajiya don bana koma asibitin cewa suka yi hannun bai haɗe ba sai an sake karyawa an ɗora ni. Gashi ba kuɗi a hannuna, na roƙi Alhaji Liti roƙon duniya ya taimaka min, amma ya ce min bashi da kuɗi. Hajiya Kubra ce ta sake raka ni gidan wani mai ɗori a can wata anguwa mai nisan gaske. Takalmi da jakata wanda na ci bikina da shi, shi na bayar a matsayin kuɗin gyaran karayan. Ina cikin jiran hannuna na shiga laulayin ciki. Gashi wannan karan cikin ba ƙaramin jigata ni yake yi ba. Duk wanda ya san ni a lokacin da nake ƙofar Zubaina ko Mrs. Bulama sai ya sha mamaki, domin ba ƙaramin lalacewa na yi ba. Na yi baƙi, na wani ƙanjame kamar ba ni ba. Mama kuwa kullum a cikin yi mata flashing nake, amma ba ta kira na. Asiya da Nafisa suna kira na jefi jefi mu gaggaisa. Mabaruka kuwa tana ƙasar Ingila ita da mijinta, ta raka shi wani aiki, amma ta yi min alƙawarin za ta zo ta ganni kafin su koma Najeriya. Kullum a cikin mafarkin gidana da nake da yarana da Bulama na. Ina da lambar Bulama a kaina, amma ko na danma da zumar in yi mishi flashing, in yi kira in ce bani yara mu gaisa don gudun kar su mance wace ce uwarsu. Sai in fasa kiran saboda kunyar jin muryar Bulama nake yi. Tare da taraddudin in Alhaji Liti ya ga na kira wayar Bulama ban san wani hukunci zai min ba. Yau masha Allah Zubaina komai ya kammala. Nabila sai wanka kuma mutsimayi jiran manyan baƙi. Cewar Hajiya Kubra kenan tana riƙe da tsintsiyar da ta gama share wajen girkin tsaf. Rashida wacce take gaban kular da aka zuba kaji ta ce wannan rayuwa ta kaddara. Baba ba shi da aikin da ya wuce aure da saki sai ka ce mai bakin uwa ko kuma wanda aka yi ma asiri. Ta yamma mazajen mu za su riƙe mu da daraja? Ai ko alhakin matan da yake aurowa ya gana musu azaba ba zai samu mazajen mu su tarere mu ba. Tsaki ta dinga jerawa, mu dai babu wanda ta tanka mata a cikin mu, kowacce ka kalla a cikin kunci take da yawan tunani. Wanka muka yi kowacce ta shirya tsaf da sauraron isowar baƙi. Ai kuwa dab da magariba sai ga Alhaji Liti ya shigo ɓarin mu faram faram da farar shadda ɗinkin malum malum, hula a karkace, sai kwana mana kira yake na rashin daraja. Ina kwance na jiyo kiran da yake yi mana. Babu shiri na miƙe a zabure dan ba ƙaramin tsoron shi ya ɗarsa min a zuciyata ba. Har bana ƙaunar kwana na ya zagayo. Babu irin maganganun da baya yaɓa min. A tare muka fifito kowacce kanta a ƙasa. Dan banci ina kiran ku kun yi kunnen uwar shegu da ni. Kun fi son in yi rashin daraja baƙi su jiyo ni ne ko yaya? Ai wannan iskanci ne da daƙiƙanci irin na mata. Kallon shi na yi kalmar daƙiƙanci da iskanci da ya faɗa ya huda zuciyata. Zafin a zuciyata na ce ai uwarka ma 'yar iska daƙiƙiya ce tunda mace ce. A zahiri kuma jikina har rawa yake yi wajen ba Alhaji Liti haƙuri, kamar ingiza shi muke yi. Haka ya tusa mu gaba ya ta ɗebe mana albarka, inda sabo mun riga da mun saba. Wata iriyar rayuwa Alhaji Liti yake gudanarwa ta rashin jin ƙai da tunani. Sai ku kwashi kayan abinci kai ɓangaren wajen baƙi, ban yadda kowa ya gabatar da kanshi ga dangin amarya ba. Ni da kaina zan gabatar da ku a wajenta, tunda dukan ku zama wana kuke yi ƴan iska a haka kamar na Allah. Cikin ku ba wacce bata cuce ni ba lokacin muna nema. Kun ɗauka irin santollan namiji nan ne, wasu ma har Romeo suke kira na a waya in na kira wayar su. Ya gama buyagin shi ya wuce bu kamar kububuwa. Numfashi na ja tare da share hawayen idanuwa na, kai ne na jinjina kawai. Na duka na ɗauki babbar kular kajin. Sajiya Kubra da Nabila da Rashida suka ɗebo ragowar kayan muka bayan Alhaji Liti zuwa ɓarin shi. A ɗakin da aka sauke ni a lokacin da aka kawo ni, a nan ya ajiye amaryar tashi da danginta. Ko da muka shiga dangin amarya sai wani gani gani suke yi mana, sun gan mu hajaran majaran. A raina na ce kwana nawa ne maye yayi amarya zai lashe abin shi. Da ƙyar suke amsa gaisuwar su. Amaryar ma ba mu samu ganin ta ba, wai tana sama tare da Alhaji Liti. Wata dattijuwa ta ce amma ni ce dan Allah a cikin ku wacce ce uwar gidan Alhaji Litin? Murmushin da Hajiya Kubra ya mai mata jiki a wannan karan ma shi ta yi ta ce ni ce uwar gidan nashi. Suna na Hajiya Kubra. Nan kallo ya dawo wajenta, amma babu wanda da ya ce wani abu. Muka ja tsimman rayuwar mu muka da ɗakunan mu. A daren ranar na yi kuka mara iyaka, kukan da ban san me yasa nake yin shi ba ni ma. Haka ne ta tufka da warwara da ƙyar na yi bacci ya ɗauke ni.
Da sassafe na fito na da itacen dama koko. Yau ni ce da aiki, ga ciwon hannu ga laulayin ƙaramin ciki, amma babu mai taimaka min in ranar aiki na ta zagayo. Duk abin da yake a wuyana sai na yi shi. Babu babban tashin hankali irin dafa da kunu kenke. Wani irin tuwo ne mai azabar wuya aiki. Da farko garin masara ake jiƙawa a ruwa ya kwana 2 a jiƙe, sai a juya ƙullun a tukunya, rabi a bar shi ta dahuwa. In ya dahu sai a juya ƙaton buhu, a sake zuba ɗanyen jiƙaƙƙen ƙullun masaran nan a cikin dafaffen ai ta gaurayawa har sai ya haɗa jikin shi. Sai a samu ɓawon masara a dinga zuba wannan tuwo a cikin ɓawon, ana nannaɗewa ana mayarwa cikin tukunya akan wuta. Bayan an gama za a zuba ruwa a tukunyar, a bar tuwon nan ya ta dahuwa har na tsawon minti 40. Da soyayyen kifi ake cin tuwon a ƙasar Ghana da 'yar miyar jajjagen attarugu da albasa. Amma a gidan Alhaji Liti kayukan kifi ake soyawa na 500 a watsa a jajjagen, kowa ya dinga lasawa. Hajiya Kubra ce ta fito tana salati tsakar gidan har tana hawaye. Da ƙyar na miƙe bayana a kankare na dube ta na ce, lafiya Hajiya Kubra kike rabka salati haka da sassafen nan? Zubaina, wannan yarinyar Rabi naƙuda take yi fa, domin duk alamun naƙuda sun bayyana a tattare da ita har faya ta fashe. A razane na dube ta ina son yin magana. Rashida ta fito tana rabka salati. Shikenan Rabi ta mutu, ta huta da rayuwar cikin gidan nan. A guje muka shige ɗakin da Rabi take kwanci, male-male a cikin jini. Duk wani mai tausayi in ya ga Rabi a cikin wannan halin sai ya zubar mata da hawaye. Muna cikin alhinin mutuwar Rabi, Alhaji Liti ya buɗe labulen ɗakin da muke, ya ce, oh, saboda gidajen iyayenku babu arziki, ba ku gaje shi ba, shine za ku yi min almubazzaranci da dukiyata ko? To a cikin ku wace 'yar iska ce ta bar koko akan wuta yake ta amai? Jin ya ambaci koko na zuba jikina ya hau rawa, muryata na shiga karkatsewa. Ba magana nake yi ba don ubanku kun yi min kunnen uwar shegu ko sai na kawo hannu. Jikina na rawa na ce ni ce Alhaji, dama Rabi ce Allah ya mata ta sai zabga min mari lafiyayye ya kora ni da ƙafa na faɗa gefen gadon ɗakin. Bakina ya daki katakon gadon, take jini ya hau zuba daga bakina. Wani kuka gigitacce na saka domin zafin kau ya karaɗe jijiyoyin kaina ya dinga tarwatsi ta ciki. Zaki tashi ki je ki sauke min koko a wuta ko sai na illata ki? A guje na fice a ɗakin ina waiwaye, ina jin yana tambayar garin yaya Rabi ta mutu kuma yaya ya ganta a cikin jini male-male. Ban san amsar da Hajiya Kubra ta bashi ba, hankalina na wajen sauke tukunyar kokon nan. Ina saukewa na zubar da jinin da ya cika min bakina tab, haƙorin ƙasan bakina na gefen dama ya biyo jinin. Ina ganin haƙorin a ƙasa kuka na sake tsananta. Bakina ya sunti mahim, harshe na na soka a wajen don in tabbatar shin da gaske ne ko gizo ne. Sai na ji wajen wawalo. Yau ni duniya ta juya ma baya, yau ni da nake juyawa ni ake juyawa, yau ni da nake wulaƙanta dangin mijina, yau ni miji yake wulakantawa har da arzikin duka da fasa baki da cire haƙori. Duniya mai ido a tsakarka, duniya budurwar wawa, duniya zancen banza. Ba ni na samu kaina ba sai dare. Kafin daren fuskata ta kumbura ta yi sintim. Don ko shagalin bikin amaryar Alhaji ban samu damar fita zuwa ƙofar gida inda ake yin bikin ba. Zazzaɓi da ciwon baki ya far min, inda haƙorin nan ya fice har numfashi yake yi min tsabaragen azaba. Washe gari muka ranka ya zuwa ɓarin Alhaji Liti, yaran mu da manyan mu mata da 'ya'ya har da magidantan yaran shi da ke zaune da iyalansu a waje duk sun zo. Na lura suna mutunta wannan ranar ta ganawa domin a ranar kowa ke da damar shigar da kokensu. Ni a ganina wannan ranar ta ganawa ba ta da wani amfani a wajena domin babu wani koke da Alhaji Liti ya taɓa saurara ya biya ma mai koken buƙatar shi. Da zage-zage yake kora kowa, wasu ma tashi yake ya mugun rufe su da mugun duka ko ya bi su a guje don na fahimci baya jin ko nauyin jikin shi sam. Amaryar Alhaji Liti tana cikin ruɗin da tashin hankali ganin mun mamaye wawa keken falon Alhaji Liti kuma yana gabatar da mu a matsayin matan shi. Bataliyar jama'ar da ta gani kuma ya gabatar mata a matsayin yaran shi. Amaryar Alhaji Liti mai suna Zara ta yi kuka har da birgima a falon Alhaji Liti. Sai da ya daddaka mata tsawa ya miƙe kamar zai dake ta. Bashiri ta maƙale a bayana har tana riƙe min hijabi na. Sai da hankalin kowa ya nutsa sannan aka soma gudanar da abin da ya tara mu. Amma dai jiya yau korar kare Alhaji Liti yayi mana. Bashiri Zara ta miƙe da zummar bin mu. Ke Kubra, ki nuna mata a kurkinki ta shiga, na lura ta tsorata da ni. Dokokin da ya kamata ta sani a cikin gidan a sanar da ita. Ragowar aikin nawa ne.
Cewar Alhaji Liti yayi magana cikin zolaya. Hajiya Kubra ta girgiza kai ta ce mishi, to shikenan amarya, mu je ko? Amarya Zara ta riga Hajiya Kubra ma fita, ni kuwa ina tafe ina tsaki, abin duniya duk ya biya ishe ni. Gashi wannan laulayin cikin ya haifar min da wani irin mugun kwaɗayi marar misaltuwa. Ji nake kamar in gutsura hannuna don masifa. Ina shiga ɗaki na soma labulan abin da zan iya ɗagawa in siyar, hatta in zinari na duk na kaɗar, hatta ɗan ƙaramin da na sako a kunne na na zo gidan nan da shi na kaɗar da shi, kuɗin duk sun ƙare a asibiti. Lokacin da aka sake ɗora min hannuna, tagumi ne ina zaune a ƙasa jigum, ihu da bige bayan Zara na dinga jiwa sama sama. Baki na tabe ina ƙara tsine ma Alhaji Liti a zuciyata. Wayata ce ta yi kuka, ina ɗagawa na ga baƙuwar lamba, jikina har yana rawa na ɗaga wayar. Mabaruka mutanen Turai ta cikin wayar ta ce, ƙawata, ya na ji muryarki a haka kamar ba ke ba, ko da yake ma ba wannan ba, ga na airport na Accra, ki turo min da adireshin gidanki don ba ganewa zan yi ba. Nan da nan na ruɗe ma Mabaruka da ihu. A guje na shiga ɗakin 'yan matan gidan. Rashida na zaune, yaranta sun kawo mata ziyara suna hirar su. Sauran yaran gidan kuma wasu na zaune, wasu na kan cinyoyin katifunsu. Cinyoyin katifansu. Rashida na sa wayar a kunne ina murmushi na ce, ga ƙawata, don Allah kwatanta mata gidan nan namu, suna airport. Rike wayar Rashida ta yi tiryan tiryan ta kwatanta ma Mabaruka gidan, ta miƙa min waya. Lalle ƙawata, sai na gan ku tare da oga, za ku shigo ne? Mabaruka ta ce, ban isa ba, za mu so mu kama hotel, in na yi wanka ni zan taho in zo mu wuni. Da daddare zai zo sai mu kama hotel. Na so in kwana miki ƙawata, amma ba zan iya barin shi kaɗai a hotel haka ne amin sakiyar da ba ruwa ba, sai dai na zo kawai. Ita kashe wayar ta. Rashida, na gode fa. La babu komai Anty Zubaina. Fita na yi, ko kallon ragowar yaran ɗakin ban yi ba, don riƙaƙƙun marasa mutunci ne, don su zage ka ba komai ba ne a gabanka. A dake su yayyen su maza riƙaƙƙun ƴan tauri su zo har tsakar gida suna karta adda suna maka barazana da rayuwarka. Ɗaki na koma na kasa zaune, in kai mari in kai gauro. Ina tunanin kalar kunyar da zan ji in Mabaruka ta shigo ta ga ɗaki na. Dora ta san halin da nake ciki, amma ko kusa bata san abin ya kai haka ba. Hankali na ya biya tashi, abincin da zan bata ma tunani nake yi akan shi, amma na san bani da wata mafita. Awa ɗaya, awa biyu, sai ga wayan Mabaruka. Ƙawata, girɗin farko kika ce zan shigo ko? Eh Mabaruka, bari in tarbe ki ma. Da sauri na saka mayafi na fita tsakar gidan. Sannu nema Nabila da ke gaban murhu. Kace kace ina zuwa da sauri haka Zubaina, ke da baki ke da sauri haka ina zuwa da sauri haka Zubaina, ke da baki da isasshiyar lafiya. Murmushi na yi mata na ce, baƙuwa na yi zan shigo da ita, Aminiya ta ce ta zo. Ban jira me za ta ce ba na wuce. Mabaruka har ta shigo gidan da sallama a bakinta, idanuwanta ta zuba min cike da maɗaukakin mamaki. Kallon ƙuda muka yi juna ni da Mabaruka, ban san sanda hawaye ya soma gudana a fuskata ba. Mabaruka shar da ita tana cikin kayan alfarma, sai kamshi take yi, ga cikinta ya amshe ta yayi ɗas a jikinta. Kai da ganinta ka san ana lalata ta da gata. Ƙofar Zubaina wanka, ke ce haka ko gizo idanuwa na suke yi min, ina wanka da kwalliya, ina hasken fata da glowing, ke kin ga inda kika koma kuwa? Numfashi mai ƙarfi na ja na ɗan yi murmushin nadamar rayuwata. Duk da na san mama ita ce ummul aba'isin dukkan halin da na tsinci kaina a yau, don uwa ita ce makofin yaranta, ya rage naki ki yi mai kyau ko aka san haka, amma a matsayin ki na uwa ki dinga hangen goben ƴaƴanki. Mabaruka, maraba da zuwa ƙawata, na yi farin cikin ganin ki kafin in mutu in huta. Hawaye ne suke ta turereniya akan kumatuna. Daga bayan mu muka jiyo tashin zage-zage da tashin muryoyi. Alhaji Liti ne da amaryar shi Zara suke cin uwar sabada. Akwatin kayan ta take ja tana cewa ita sai ta tafi, yayin da shi kuma ita bai akwatin yana faɗin, ai wallahi Zara, inda uwarki ke yawo baki isa ki bar gidan nan ba. Ai tunda kwaɗayi ne ya kawo ki cikin rayuwata sai na gurje kurina. Na mori gyaran jikin amarci da laushin fata. Ai duk wanda ya hau motar kwaɗayi ya san sunar tashar da za a sauke shi. Sannan duk 'yan iskan da kika zo kika tarar da ba dan na kafe su a cikin gidan nan ba, ba za ma ki zo ki samu kowa ba. Ba ai macen da za ta iya fita a cikin gidan nan ba da zummar guduwa ba. Kin ga can inda Zubaina take, baki isa kin wuce wajen ba. In kika ga kin wuce wajen to tabbas ba gudu zaki yi ba, fice ma fita ce kawai ta ki je ki dawo. Zara ta dube shi ta ce, ba dai uwata ba sai dai uwarka don kutu. Bata rufe baki ba ya noshe bakin nata sai jini ya zuzzuba mata wasu irin gigitattun maruka. Nan yayi baya yana neman madoki, muciya ya ɗauko da gudu ya bi Zara, ganin ya nufo ta gadan-gadan isa ta ari na kare, rufa mata baya yayi, nan suka shiga wajen wasan tsere, yaran shi ƙananu da manya duk suna gani, har ta ƴan mazan ma, haka suka yi ta zaga tsakar gidan a yunƙurin shi na ganin ya cin mata. Mabaruka ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Zubaina haka gidanki yake? Dan ƙari ma ƙari.
Sunan kare a lahira. Hannunta na ja kawai, zo mu tafi Mabaruka. Sauran tattaunawar ta cikin ɗaki ce. Ko da muka shigewar mu ɗaki, muna shiga Mabaruka ta soma zabga salati, tana tattafa hannayenta gami da riƙe haɓarta. Na shiga uku Zubaina, wannan akurkin mai kama da fursuna kuma ina ne? Kuka na fashe mata da shi mai ƙarfin gaske. Dama dannewa nake yi kawai gudun karin kunya ta kaina a gaban yaran Alhaji Liti. Na jima ina kuka kafin daga bisani na tsokata ma Mabaruka kaɗan daga cikin halin da nake ciki. Rabuwa kuma na bar ma kaina ciki ba don cokali aka yi shi ba. Ko mama da su Asiya ba na sanar da su halin da nake ciki. Dan mama ta ce ba ni ba ita in dai ba zan bari ta tura min wata laya da ta karɓo a wajen bokanta 300,000 ba. Wannan layar ta ce da na matsa Alhaji Liti zai sauwaƙe min. Ni kuma halin yanzu da in kuma bin ruɗin bokaye na gwammaci wahalar gidan Alhaji Liti ta yi sanadina. Wanda na yi a baya ma ina ɗan daka ce ban yi ba, kuma har gobe a cikin istighfari nake. Abin da na shuka ne nake girba. Yanzu na san zafi da raɗaɗin a mallake mutum, ana cutar da shi, ba shi da abin da zai iya aikatawa sai dai zuciyar shi ta yi mishi suya kawai. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.